Sararin mu bara addu'a ne muke yi da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasarmu da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alƙur'ani. Za mu tsunduma a cikin shirin a yanzu, amma sai mun gayyato Sahabi Umar studio Sa'a wadda take filin jirgi a airport, in ji saƙon Sahabi Umar. Sahabi, idan ka shirya, amsa muna muji.
Saƙon gobe, saƙon gobe, ba mu san da me za ya zo ba. Saƙon gobe.
To shi kenan ma sauraron mu, yanzu kai sai mu tsunduma cikin shirin tare da taimakon yan group na WhatsApp na Kafarka Mai Gida wanda suke biye da mu sau da kafa a yanzu, inda muke aika saƙonmu na Kafarka Mai Gida ga wanda Allah bai ba ikon saurari ba kai tsaye, uzuri na aure ko suna ko kuma rashin lafiya ko rasuwa ko balaguro. Ta nan in kana tare da mu, in Allah da ba za ka rasa shirin Kafarka Mai Gida ba. Idan ka lalaba kuma a can channel YouTube ɗinmu, za ka samu a Grambe TV, kuma za ka samu shirin Kafarka Mai Gida in Allah da kai tsaye, inda za ka bi mu ɗaya bayan ɗaya. Masu mu, akwai Twitter da kuma Facebook wanda dukkansu muna amfani da su saboda mu isar da saƙonnin a cikin al'umma ba don komai ba. Masu mu, na gode ƙwarai da aniya ga mabiyanmu waɗanda dubbai ne wanda suke bisa layin channel YouTube ɗinmu da kuma wanda suke tare da mu akan wannan WhatsApp kenan da sauransu, da waɗanda kuma suke ma'amala da mu irin ta wana ɗan taimaka muna, muna can wata ƙasa, ko da ba su shiga cikin haka ba, saboda nisan su muna iya aika musu. Na biye da mu sau da kafa a cikin wannan labari. Allah sarki. Menene yake faruwa a cikin wannan littafi? Abin tausayi da jin kai ga matashin nan da yake can fafatakar neman wanda ya ci kayan garkarsa don ya nemi gafara a wurinsa, amma har yanzu ana yi bai same shi ba. A lokacin da shi wanda aka ce masa Kadaɗe ya fita daga gidansu mai suna Yahaya, ubansa ya ce masa sai dai in ka tafi wani wuri, ta nan ne za ka samu hanyar da za ka je wajen mai suna Yahaya. Yamma yanzu ba ni da labarinsa. Karaɗe ya tashi daga nan inda ya tafi a gidansa, kuma ya isar da saƙon da ya cancanta a wurin iyalinsa. Yanzu ya nemi shawara mai suna Iro. Iro ya ce masa kayi daidai, dama ka saba da jihadi, abin ba baƙonka ba ne. To Allah ya bada sa'a, idan ko wannan tunani naka ne wanda ka yi, Allah zai taimake ka a bisa kan gudunmuwar da zaka badawa akan wani bawan Allah. A lokacin nan shikenan sai ya daka gari ya shirya tafiyarsa, ma'aikatansa ya zamar da su inda ya yi jawabi da su a gaban matarsa mai suna Hakima. Sannan 'ya'yansa suna nan, inda yake cewa zan yi balaguro don neman wani matashi mai suna Yahaya. A lokacin nan sai suke cewa to mai gida, Allah ya baka sa'a, kuma Allah sa ka yi nasarar ganinsa ka dawo da shi. Sai ya ce rayuwa tana son taimako lokacin da take da buƙatarsa, idan kana da halin ka taimaka to ka yi iya ƙoƙarinka. Yahaya yana cikin wani hali, hali mai kashi-kashi, wanda ba dan yaro yana da tauhidi ba a rayuwarsa da ya faɗa a cikin wani tarko na duniya. Mutumin da a wajen jarabawarsa ta bak ya rasa, sannan kuma bayan haka ya shiga wani karatu da mahaifinsa ya biya masa na hanyar da zai zama dokto, kuma shi ma aka yi masa wata manaƙisa. A ƙarshe dai an yi masa idon marurugiya da ya tafi gidan yari, amma Allah ya rufe asiri aka sallame sa. Alƙawarin shi da masoyiyarsa wadda aka ce mata Nana, ita kan tata da ɓalli, yanzu Nana tana cikin wani sahu, sahu wanda yake na tsaka mai wuya. Sai dai ita bata fahimci haka ba, sannan kai mai saurare ma baka gane ba, saboda halin da take ciki hali ne na jin daɗi, babu zancen wuya a ciki. Amma me ya kamata ka duba kai mai sauraron mu? Shin menene ake nufi da gaskiya da adalci da riƙon amana? Shin shine ne na ta yi ko ko a'a canzawa na ta yi daga irin waɗanga kalamai zuwa wasu kalamai waɗanda suke ba na gaskiya ba? Masu mu, kowa ya rungumi duniya, duniya kuma sai ta sa shi kunya. A cikin wannan magana masu mu na wannan littafi, abinda nake so in faɗa shi ne yanzu a nan. Yarinyar nan wadda ta yi dogon balaguro, wadda ita bazaura ce, sunanta mai suna Falmata. A ran nan sai ta kira wannan ƙawarta kuma 'yar uwarta. Ta ce, "Fanta, Fanta, ni ce Falmata." Ta ce, "Allah sarki, a ina kike ne? Bar tambaya." Sai take cewa, "To me ake ciki? Ina maganar juna biyun da kike ciki?" Ta ce, "Ina nan ina fama da shi. Kin san abin da ya ɗaure min kai?" Ta ce, "A'a," in ji mai suna Fanta.
Na yi ƙoƙarin ɓarar da shi, amma san abin ya ƙiya. Duk lokacin da duk a cikin haka, to raina ne yake ƙoƙarin fita. Na jaraba har so shida, a yanzu ina ji in ni ƙara suna na matatta. Wannan shine umarnin da ni samu daga wani wanda yake malamin kiwon lafiya ne. Ya ja kunne na kuma ya tsoratar da ni bisa in ni ci gaba da haka zan iya samun kaina a inda ba na so, a ƙarshe dai in koma gidan yari. A lokacin nan sai ta ce, na bar wannan garin na kama zuwa tafiya wani ƙauye, amma sunana Mai Miji, abinda take faɗa ma mutane. Sai dai mijinta anan ya rasu, kamar yadda ta faɗa ma wasu mutane da ta isa aurensu. Allah sarki, abin tausayi. Sai take cewa, ni kuma uwata ce kawai akwai, ita ma ba ta da komi. Shine ni fita don yawo nema abin da zan iya ci da kuma abin da zan haifa. An rungume ta runguma kuma irin kyakkyawa, kamar yadda kuka san idan mutum ya zo da tausayi, wani kuma sai ya samu mai tausayi ne sai ya tausaya masa. An ba ta wurin zama inda ta zamna da wannan cikin wanda take cewa mijinta ya mutu ne sakamakon an kai wasu hare-hare, a nan ne ya yi rasuwa. Wannan ya sanya sai aka fara bata gudunmuwar abinci da kuma kula da rayuwarta. Amma shin daga ina take? Wannan labarin ba mu kai gare sa ba. Yanzu a wannan labari masu namu na wannan littafi, Nana tana yi tana tsalle inda take cin karanta babu babbaka. Yanzu ta lissafa abubuwan da suke gare ta. A ƙarshe dai nan gaba magana gini za ta yi. Wane ne zai yi mata gini? Wanda ya bata kare, ko ko a'a mai kuɗin, ko ko a'a ɗan gwamna? Yanzu dai sai mu zura ido ko mu kashe kunne don mu ji ci gaban littafin mai suna Saƙon Gobe. Yanzu a wannan janibin littafin masu mu, mahaifin Yahaya da mahaifiyarsa suna zamme, ya ɗauko kuɗi ya ƙilga na ɗansa lokacin da yake fatauci, kuma kuɗi masu ɗan dama. Sai ce, kayya, ga 'yan kuɗin ga yaron ga ya bari, kuma gashi bai samu auren ba, duk da ya samu kyautan mata wadda in Allah ya sa da rai ya dawo to za mu arma masa ita. Sai take cewa, gaskiya ne, sai dai gabana na faɗuwa, in ji mahaifiyarsa. Yalla shin Yahaya yana da rai kuwa? Wannan shine abin tambaya, in ji mahaifinsa. Amma mutuwarsa ta fiye dawo bai ga wannan mutum ba. Sai take cewa, gaskiya ne, amma dai kan ina ganin me ya kama Yahaya wannan kuskure bayan an yi masa gargaɗi tun yana matashi? Ba shi yasa ba ake cewa idan za ka yi abuta ka roƙi Allah ya haɗa ka da mutanen kirki, ko zamantakewa na rayuwa ko kuma na yau da kullun, kai dai ka nemi mutanen kirki. Su mutanen kirki akwai su birdik a cikin duniya. Ka roƙi Allah kar ya haɗa ka da mutumin banza. Akwai wasu ba sa yin wani abu, amma haɗuwarsu da wani zai sa wasu masu karkata akala yin wannan tafiya. Shin ba ku gani ba a cikin tarihi na rayuwa, wanda yake abuta yalla da wani yaro ƙarami yana zuƙa sigari, shi ma a ƙarshe sai ka gan shi yana zuƙawa. Wanda ya abuta yana 'yan shaye-shaye, shi ma a ƙarshe in ba a yi hankali ba sai ka gan shi yana shaye-shaye. Shin abokai nawa suka sa abokansu cikin haɗari? Shin ba ku san da irin haka ba? To in ko lalle kowane zaka iya biyar halin da yake yi, to kai ma zaka faɗa a cikin tarkon Ubangiji. Gara ka ƙi kanka, ka hana kanka, sannan kuma ka guji saɓa ma Allah mai girma da ɗaukaka. Ban ce ba baka yin saɓon Ubangiji, amma kar ka yarda wani ne ya sa ka. In kai kake yi, Allah ka roƙe sa ya shiryar da kai. Masu mu da damarsu suna ɓacewa ne ta hanyar haɗuwa da wasu mutane, au ƴa mace au mazaje. Me ya kama mai suna Yahaya wannan abin? Abokannansa ne waɗanda suka ci waɗannan 'ya'yan itace, suka ce, kai ga abin marmari sai ka ja dage ka tsaya? Habada Allah ka zo mu ci ko mu kama hanya mu tafi. Bayan sun ƙare dafuwa 'ya'yan itace, ka ɗauka mangoro ko kuma lemu ko ayaba ko kuma fam ko wani abu mai kama da haka. Shin ba akwai su goyabu ba? Suka ɗiba suka ci, su ma suka yi maƙil da cikakkansu, bayan ba su da yunwa ba su da ƙishirwa. A lokacin nan shikenan, bayan abin ya fada a ciki, a lokacin da ba za a iya ɓarke cikin a hiddusa ba, sai ta yi masa shak, sai tuna da irin kalaman mahaifinsa a lokacin da zai fara fatauci, yake ce masa, ya kai ɗana mai suna Yahaya, kakka ci haram, kakka yi aiki da haram, kakka yadda kuma a haɗa ka kai ma ka ci haram. Don Allah ka kiyaye, ka nemi halalinka komai ɗaci da zafi, saboda shi ne ginin rayuwarka. Idan ka yi haka ka tsira daga tarko na Allah, za ka zo wurin Allah salim alim, ba ka da datti ko dauɗa. Kowane ɗan adam ya kamata ya zama mai wanka a cikin ruwa. Me yasa kuke wanka? Saboda kar dauɗa ta tsaya ga jikinku. Shin baka isa ka wanke kanka ba a wurin abubuwan da Allah ya faɗa?
In an ce wanka na ruwa, to shi yasa waɗanda suke tsoron Ubangijinsu Allah, kullum kana ganin su, kana jin cikin bakinsu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wannan shine wanka na musulmi. Zaka ji suna cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko dai ka faɗi a buɗe ko ka faɗi a cikin zuciyarka. Wannan shine wanka na musulmi. Ko ka ji suna cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Wannan kuma shine wanka na musulmi. Shin yaushe mutumin da yake da dauɗa, sai dai ka zo ka yi wanka da sabuli, ka shafa mai, sannan ka sa kaya masu kyalkyali, ka ɗora hula mai tsada, sannan ka kawo gilashe ka aza, ka kawo mantur na jikka ɗaruruwa ko miliyan ka sa a hannunka, sannan ga ka da datti a jikinka, a cikinka, sannan a sashen jikinka, wannan bai isa ba ka lura da abin da yake tare da kai? Lalle kam wannan gargaɗi da ya tunasar da shi, zawwarsa a gida sai ya samu mahaifinsa, sai ce, "Baba, an tafka ɓanna." Sai ce, "A sha ɗana." Ya ce, "Mun ci kayan 'ya'yan itace waɗanda kuma ba namu ba, da ni da abokaina na." Sannan ya ce masa, "Maza ka je ka nemi wannan mai garka, ka nemi tuba a wurinsa saboda ya gafarta maka, dan Allah ba zai taɓa yafe maka ba wannan abin da yake cikin cikinka wanda ba naka ba ne." Masu mu, zan sako hanya. Mun taɓa faɗin wata kissa wanda malamai sun faɗe ta, ko dai ka ji ko baka ji ba. A cikin sahabbai ne wani ya ci mi a lokacin Annabi ne aka ce, sai wani ya ɗauki ɗan dabino na wani ya ci ba tare da wannan mutumin ya bashi ba ko kuma ya sani. Amma da ya je, menene ya yi cikin kissa ne fa, ni ba malami ba ne. Yanzu da ya aifa ɗa, sai ɗan nasa ya zama fanjararre. Duk abin da ya gani, duk abin da za a yi, sai ka ji an ce wannan yaron ne. Duk abin da aka yi kwaram, sai ka ji an ce wannan yaron ne. Wannan ya sanya ya je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ana cewa wannan ɗa kaza kaza, ana ta kawo ƙaransa. A ƙarshe dai manzo yake ce masa, wannan ɗan fa naka na banza ne. Ban san ko kuna fahimtar abin ba, ban san yadda zan iya kasafinsa ba. A lokacin da manzo Allah ya ba sa bayani, ya ce wata rana ka ci wani ɗan dabino na wani, wanda ɗan dabinon nan bai baka ba, zai sarrafawa a cikin jinin jikinka. Jinin jikinka ne Allah zai sarrafawa ya zama maniyi. Maniyan nan, wannan abin dabinon haramun yana ciki, sai kai ai faɗa ko ɗiya wadda take tana da haramci daga abin da ka same ta cikin tsatsonka. Kana so ka ce zai samu tarbiyya da ɗa'a da sanin ya kamata? Ina ga wanda in zai sha ruwa haram ne, in zai ci tuwo haram ne, in zai kwana wurin haram ne, in zai sa tufa haram ne. Shin ina matsayinsa? Masu mu, shin ba ku ga yanzu yadda 'ya'ya suke yaƙi da uwayensu ba? Har wasu suna fito na fito da uba ko uwa, har wasu suna ƙoƙarin kai su a wurin ofishin da ake musu shari'a, wasu har suna kashe iyayensu. Wannan kana tunanin abin da ya faru babu irin wagga kissar a ciki? Masu mu, don Allah mu yi hankali. Wallahi in ruwa za ka sha na mutum, ka tabbatar da wannan ruwa ya baka. Wallahi in ka sha bai baka ba, kai kanka ka san abin da ka sha. Shi yasa kake ganin mutane suna wasa da rayuwarsu, sai ka zo ka iska ɗawa, sai ka ɗauka ka tsakura. In aya mutum ga sai za ka ɗauka ka ci bai baka ba, zuciyarsa ba ta yarda ba, haramin ka ci. In ka haifi ɗa a wannan lokaci, ya shiga cikin maniyanka. Ya za ka yi kenan? Masu mu, ya kamata mu yi hankali. Haka za mu samu rayuwa, rayuwa kyakkyawa. Malamai na mana huɗuba kullum, suna faɗar abin da Allah ya ce da manzansa, amma kawai sai dai bushe hitilanmu muke yi. Wannan shine abin da nake so in isar a cikin wannan littafi. In kuma baka yarda da abin da na faɗa ba, ka je ka tambayi malamai. Masu a cikin wannan littafi shine mai suna Saƙon Gobe. Kana son ka sha hura ne? To bismillah. A lokacin nan shikenan sai yake cewa, a lokacin da ya ƙare wannan maganar, yanzu shine abin da ɗan yake tunawa, mahaifinsa yana tunawa. Masu abin da ya faru, baba ya mahaukaci wanda ya zama mai hankali, yana a gidansa zamme tare da matarsa suna fira. A lokacin nan sai mamarsa ta aiko ana kiransa. Ya tashi ya je wurin hajiya, sai ya durƙusa ya gaishe da ita. Durƙusawa ta ladabi da biyayya wadda muka samo tun iyaye da kakanni, ko da an ce ku bari, wai an ce ba daidai ba ne. Ban san inda ladabi ba ya zama ba daidai ba. Duk wanda kaga zai durƙusa ma mahaifinsa ko wani babba da shi, yana durƙusa masa ne a matsayin girmamawa, ba a matsayin ubangijinsa ba.
Masu saurare, mu dinga yi ma junan mu adalci. Tunda irin wannan ya wuce, a wurin wa kake ganin sa a yanzu? Akwai Yarbawa. Bayarba tana wuce an ta ga wata sai ka akaro, sai an yi kama an yi ƙasa. Kadiba su kuma mutanen Benin haka, in ka ga wani sai an gaida an duka. An akwai ladabi da ɗa'a, sannan in suka ga babba suna girmama sa. Amma mu a ce wannan abin zai gushewa gare mu? Masu sauraron mu, littafin Shirin Kafar Ka Mai Gida, saƙonninsa su ne: ka ɗauki abin da yake da kyau ka yi amfani da shi, mara kyau kuma ka yi watsi da shi. Yanzu a cikin wannan shirin da muke, idan kuka ɗauki rayuwar 'ya'yanmu guda-guda, za ka ji ka kira ɗaya zo ya ce maka a ko na'am ko wi, sai ya zo ya maka tsaye ƙiƙam. Amma mu kan ana kiran mu zauwa za mu yi mu sunkuya mu ce baba ga mu koko mamma, mu ji abin da za su faɗa mana. Amma zai zaka yi maka tsaye ƙiƙam yadda kasan dai shishikan icce. Wannan haka ya kamata a ce 'ya'yanmu suna yi? To mu guji abin da muke ci, mu guji abin da muke sha. Ka san abin da ka ci da abin da ka sha naka ne wanda Allah ya halitta maka. Ko kuma in za ka ɗauki abin mutum, kamar yadda masu labari suke cewa, in ka biyo gonar mutum ka ga arake ko ka ga takanɗa ko dawa ko wani abu ko wake, ka yi ƙoƙarin tambayarsa. In kuma baka tambaye sa ka ci, yi ƙoƙari ka zo gida. Mun san ana yi haka nan da ƙauye. Wallahi wani mun ratsa gonar ka mun ɗebi wake mun ce babu komai, na yafe muku. Amma in ka zauna da wannan abin cikin cikinka, wallahi babban bala'i ne. Yanzu a wannan labari ma usar rama lokacin da ya je a wurin mamarsa ya durƙusa, mamarsa ta ce Allah ya maka albarka, ya ce amin mama. Sai take cewa na kira ka ne ina son mu yi wata magana da kai. Sai ce to ina jin ki mama. Sai take cewa magana da nake so da mu da kai, akwai wani ƙane yake gare ni yanzu ya taho daga wata ƙasa can, abin bai yi kyawu ba, ina so ka sama masa abin yi, ana ce masa Alasan. Sai ce mama yana ina? Sai ta ce yana ƙauye. Yi ƙoƙari ka yi masa wani abu ya samu abin yi, ba sai ya zo a nan ba, can ma ana yin sana'a. Nan da nan ɗin ya bi umarninta, ya tashi ya ɗauki mota tare da shi da ɗan uwansa wanda aka ce masa Alhaji Abbas. Sun tafi har a wannan ƙauye mai tazarar kilomita 39. A lokacin da suka zo suka yi sallama, suka ce suna neman gidan mai suna Alasan. Nan da na aka gwada musu, suna gaisa, sai suka ce su 'ya'yan Hajiya ne. Sai take cewa Allah sarki, ai 'yar uwata ce, ni ba ku san ne ba, tun kuna yara ƙanana ni bar ƙasar nan, amma yanzu dole ta kama saboda an ce ita gida tsohon ƙashi ce. Na dawo yanzu haka wurin noma ma ya min wuya saboda 'yan uwa duk abin da annan sun rarrabe gonakin gado, tunda ni ba mai zaman gida ba ne. A lokacin nan sai suka ce to yanzu menene kake so kai baba? Suka kira sa da haka. Eh dai ina son gonan noma wadda zan iya samu da kuma 'yan kiwo wuce da zan yi. A'a, ba za ka buƙaci ka je ka kafa sana'a ba? Ya ce ita ma sana'a ce, akwai wata sana'a da tafi noma ne a yanzu? Ai ina mai gaya maka, da ka san yadda manoma suke da arziki yanzu ko kuɗi, ka san da yadda manoma suke da samun lada akan aikin da suke yi, wallahi da ka koma gona. Abin da yake faɗa kenan. Sai suka ce to shikenan. Sai suka ce to yanzu ka nemi filin da za a saya maka. A nan da nan cikin wannan ini aka samu masu sai da filallakin su, aka je aka sai masa filallaki guda uku kamfata kamfata. A lokacin nan shikenan sai suka ce masa to ga wannan su kuma ka sai bisa shi. A taƙaice dai a nan suka ba shi kuɗaɗe miliyan 5. Ya yi gurfane inda yake kuka, ya ce a tsawon shekaru na 36 a cikin ƙasashe ban taɓa riƙe miliyan 2 ba, yau gani da miliyan 5. Na bar gida neman kuɗi amma Allah bai yi ni mai arziki ba, amma yau gashi a dalilin ku yau na zama ina da kuɗi a cikin hannuna. A lokacin nan suka tayar da shi, don Allah ka daina kuka, faɗar wannan abin da kake yi kawai babu komi, haka Allah ya so, kuma wata jarabta ce ta Ubangiji. Kowane mutum da irin tsarin da Allah ya yi masa a rayuwa sai ya gama sa. To yanzu Allah ya yi ka dawo a gida, muna farin cikin mu zo mu ga kanan mamanmu wanda sam ba mu san kowa ba daga cikin kannanta, saboda ta ce kai kaɗai ne ka rage kuma ka tafiyar ka a ƙasashen waje. A lokacin nan shikenan suka ce masa za mu maraita. Ya yi musu rakiya a duk da suna cikin mota sai da suka zo bakin daji. A lokacin nan suka tsaya suka yi addu'a, sai ce Allah ya taimaki dukiyarku kuma ya ƙara muku arziki, ya ƙara muku haƙuri da tausayi da jinƙai. Suka ce babu komi.
A ƙarshe dai mai suna Alasan a ƙauyen nan, nan da nan ya sama mai girmamawa, ana girmama sa saboda gashi da dukiya, gashi an saya masa fili. A lokacin nan shi ke ne dukufa akan hanyar ribɗe waɗannan filalakinsa don sarrafa su, ya yi noma na zamani da kuma noma irin na damana. Yanzu a wannan labari ba usar na wannan littafi shine abin da yake faruwa. Mutum nan kare da ya tafi a wurin wannan jardin mai tazarar kilomita 100 da 'yan kai, da ya zo na ya sallama ya samu ko daidaicin wurin da aka faɗa masa, sai ya haɗu da wannan mutum suka gaisa. Sai ce, sannun ka ɗan uwa, kai ne mai wannan gona? Ya ce masa e. Ya ce, na zo a wurinka a kwanaki da yawa da suka wuce. Ya ce, o ƙwarai, akwai wani matashi da ya biyo na a wurinka? Sai ce i, wanda suka ci 'ya'yan itace? Ya ce shi. Kana cikinsu ne? Kai ma ka zo neman gafaran ne? Sai ya ce e. Ina ne ya yi? Ya ce wannan mai gona ya gani a gare shi, har yanzu shi ma da ya tafi ba a ji labarinsa ba. Ni ka san abin da ma nake tsoro, ko ƙwarin daji sun canye shi, ko kuma 'yan fashi da makami sun kashe shi. Sai ce, kai ma kana da irin wannan zarrar ta zuwa neman gafara a wurin wani wanda ka ci kayansa? Sai ce, ƙwarai kuwa, na yarda da abin da Allah ya faɗa, kuma zan yi abin da Allah ya ci. Allahu akbar. A lokacin nan wannan mai tsaron garkar ya yi shiru, ya ce, ya ce min ko huɗu ne, to ina biyun? To ai kowa ya yi mai hidda shi, baka ji an ce ko bugi ruwa ido nai ba? A duk lokacin da kuka fada a cikin ruwa, kowa ƙoƙarin yake hidda kansa, don a wannan lokaci baka san ko kana rayuwa ba. A lokacin nan ya ce, gaskiya ne, amma tsoron Allahnku yana da ƙarfi a cikin zukatanku. Sai ce, ina amfanin ɗan adam wanda ya ɗauki kalma ta musulunci, wanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar Rasulallah, sannan a ce bai da takawa, sannan babu tsoron Allah a zuciyarsa, sannan ya zama kamar kure. Ka san an ce kura, daga cikinsu akwai kure. Kura suna ne gaba ɗaya, amma yan ce kura mace, to kuren namiji shi ka san ba ya da tausayi. Masu sauraronmu, ana ne za mu ɗan dakata saboda za mu sha ruwa mu koma aiki.